Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Da a ce bana tare da Best Choice, da sai na kai shi kotu, in ji Sadiya Haruna. Wata tsohuwa mai ɗan wake ta yi wa almajiri fyaɗe. Wani labari mai cike da takaici da ya fara yawo a kafafen sada zumunta shine ne yadda wata dattijuwa mai kimanin shekaru 60 ta samu wani ƙaramin yaro almajiri da bai wuce shekaru 13 ba. Ta dinga bashi maganin ƙarfin maza, tana bashi abinci, tana lalata da shi na tsawon wani lokaci. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, yaron ya haɗu da tsohuwan ne a wurin da take sayar da ɗan wakenta, inda ta nemi da ni dinga yi mata wanke-wanke. Daga bisani ta nemi ya koma gidanta da yi mata aikace-aikace, wanda anan ne ta samu damar fara yin wannan masha'a da shi. Wanda asirinta bai toni ba, sai da yaro ya ji ba zai iya ba, ya fara fuskantar matsaloli na ciwon baya da sauransu. Ya kwarmata batun ga mai unguwa, wanda shi kuma ya saka jami'an Hizba suka dare gidanta, suka kame ta. Wannan lamari bai yi mutane da dama daɗi ba, jin wannan badakala a cikin al'ummar musulmi, inda malamin yaron ya fito ya nemi gwamnati da ta shiga cikin lamarin a yi masa adalci. Wanda a cewarsa da wani gardi ne ko almajiri ya yi wata fyaɗe, da ba za a yi shiru ba. Don haka yana kira da a yaɗa labarin nan har su samu adalci akan lamarin. Duk da ma ya ce human rights sun shigo cikin lamarin, yanzu haka tana CID, daga nan kuma za a kai ta kotu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa mahaddata Alƙur'ani, mun samu labari na wata muguwar mata ana ce mata Baba Mai Ɗan Wake a garin Azare. Yau kusan sati kenan muke bin diddigin wannan lamarin don tabbatar da shi, kuma ya tabbata. Wanda ta kama wani almajiri bawan Allah, ta raba shi da malaminsa, take yaudararsa da bashi abinci don yana fita zuwa wajen ta sai ya bara ya ɗan samu abin da zai ci, ya mata wanke-wanke. Ta ziga shi ta raba shi da malaminsa, ta ɗauke shi wai ya je gidanta yana kwana. Daga nan kuma sai take zuba masa ainihin maganin ƙarfin maza, take tilasta masa yake lalata da ita, ko kuma dai in ce ta lalata shi. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Abin da zai baku mamaki, wannan yaro kwata-kwata bai fi shekara 14 ba, ta ma yi jika da shi. To amma alhamdulillahi, bisa sahalewa na Allah, yaro ya yi basira, ya je faɗa wa mai unguwa, mai unguwa ya je nemi Hizba, aka ji hiran yaro, ‘yan Hizba suka ɗauke ta daga can. Gwargwadon iko ne muna bin diddigin wannan lamari, muna kuma jin komai. Almajiri ne, ƙaramin yaro, aka zo yanzu an kawo kes ɗin yana nan jihar Bauchi. To muna roƙon gwamnatin jihar Bauchi, daga 'yan Hizba na Azare aka ɗauko ta, 'yar Azare ne, a tashan Jama'a da take sayar da ɗan wake. Kowa ya sani muguwar mata ce, ba ta da aiki sai cin zarafi irin waɗannan yara. An kawo ta Bauchi. To muna roƙon Hizba na jihar Bauchi ta bi diddigin wannan abun, a hukunta wannan matar, duniya ta gani. Wannan abun kuma ba za mu yadda ba, ko da ke na ga human right yanzu haka tana CID, kafin a gama bincike a tura ta kotu. Saboda haka ‘yan uwa, mu ƙara addu'a Allah ya tona asirin irin waɗannan masu ɓata mana yara. Yau da a ce ‘yar wani ne ko kuma ɗan wani ne aka samu almajiri ya malami ya yi lalata da ‘yar wani ko ɗan tsangaya ko almajiri, to da za a ji wannan bayanan a inda ba a tsammani. Saboda haka mu ma muna so ‘yan uwa ku yi sharing, ku yaɗa, a isa labarin inda muke so ya je, gwamnati ta shiga cikin wannan lamari. Kuma mu ma muna nan muna bin diddigi, kuma ba za mu yafe mata ba, kuma ba za mu bar wannan kes ɗin ba sai an cire mana kitse a wuta. Wassalamu alaikum. Abin da yake biyo baya za ku sake ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaba da magana akan wannan ƙaramin ƙolo da wannan mai ɗan wake, Baba Mai Ɗan Wake ta ɓata shi. Yana ɗan shekara 13 da ɗan wani abu, ita kuma tana wajen shekara 60 ko 50 da wani abu. Ta zo ta ɓata mana yaro, ta koya masa lalata da ita, wanda aƙalla ba aksara ba tun kafin azumi ta ɓoye shi a gida take wannan mugun aiki da shi. Abin da ta tabbatar wa hukuma kenan. Kuma alhamdulillahi, jami'an tsaro Allah saka musu da alheri, an yi iya ƙoƙari. Jiya mun wuni ma a can, an ɗauke ta, an je an yi gwajin asibiti, mun je tare da ni aka je aka yi gwaji. Alhamdulillahi, yaro lafiyarsa ƙalau, bai samu wata matsala ba na cututtuka da yake tattare da ita.
Sannan kuma alhamdulillahi ya kuɓuta daga hannun wannan muguwar mata, wanda da wannan labarin an ce wani gaddi ne wa 'yar wani ko wani almajiri ne wa matar wani ko 'yar wani, da yanzu dukkan kafafen sada labarai na BBC ne wata ya ce da an yada. To amma kaga da yake almajiri ne mai abocin Alkur'ani, kawai mu muka damu da kayan mu muke magana kai, kuma da hakan sai ya isa inda ba a tsammani alfarma annabi Muhammadu da Alkur'ani, kuma cin mutuncin mabocin Alkur'ani ba zai yiwu ba. Kuma yaro in Allah yadda zai koma kan karatunsa, kuma ita yau in suka je suka yi bincike su a Azare da abin da ya faru, suka ɗauko hotunansu da samun abin da suke buƙata na evidence, kuma za tura ta kotu. Kuma muna buƙatar kotu ta yi mana adalci, ta bi mana kadin wannan bawan Allah, ta kuma yi mata hukunci irin wanda ya dace da ita, bisa wanda ta ɗauki yaro ƙarami ta yi masa fyaɗe, take masa fyaɗe a kullum a matsayinta na tsohuwa da ta jika da shi, take yin wannan lalata da shi. Allah bi mana kadi, kotu kuma ta yi mana adalci. Kuma muna godiya wa 'yan sanda da sauran dukkan wanda suka ba mu goyon baya. Yanzu wannan abin da ake gani kusan banda ni ina tsammanin gidan jarida ɗaya biyu ne kawai ne ke gani sun ɗan yi magana a kai. Saboda me? Saboda almajiri ne bayi da gata. Da kuma almajirin ne ya aikata, wallahi da ba wannan maganan ake ba. Da yanzu gaddi ne ko ƙolo ko titiɓiri yewa yar wani, da kaji magana ya cika duniya. Saboda haka a daina neman sharri da sai an shafa mana gashin mu abin ya faru a kanmu. Kun ga kuma irin matakin da muka biyo, ba cin zarafi, ba wulaƙanta, ba a ce ai duk masu dan wake karuwai ne suna ɓata 'yan mutane, ko mu ce a'a 'yan kasuwa, a'a kawai mun tsaya akan wanda ta mana shikenan. Saboda haka duk abin da ke ciki kuma insha Allah za ci gaba da ji daga gare mu in Allah.
Shin wai abin tambaya a nan, mai tsohuwar mai shekaru 60 za ta ji a jikin namijin kirki ma, balle yaron da ba lalle ya balaga ba? Wallahi wannan ba komai ba ne face jarabawa da alamomin ƙarshen duniya. Game da batun Sadiya Haruna kuwa, jama'a na ta jimanta lamarin sautin muryarta da ya fita, da ake ta cece kuce a kai, inda kowa ke bayyana ra'ayoyinsa, yayin da wasu ke tausaya mata, wasu ko na ganin alhakin mutane ne yake bibiyarta. Yayin da wasu ko mamaki suke, ashe da gaske dai maganar update ɗin mijinta ya fita a daidai lokacin da ta tsine wa tsohon mijinta, da masu mamakin jin cewa duk jin kanta ashe auren miji mai dukan mata take. Ashe daidai ita ta samu shi ya saka wariya ta samu abokin birni.
Ulala. Wannan bayanin da kike nan yi, me ya kai ki?
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sama kika zaga? Ki shiru mana. Duk wanda zai magana ai ba za ki hana shi ba. Tunda lokacin da kika yi kima biki shawara da kowa ba. Ni da za ki ji ta shawara ta da shawarar saura da nake ta gani a comment section. Ki ja bakin ki ki yi shiru. Ki bar wa Allah lamarinsa. Komai ya farko zai yi ƙarshe, kuma komai ya zafi maganinsa Allah. In mutum ya ba daidai ba, mukan fito mu faɗa. Kuma idan mutum ya abin tausayi, za mu fito mu faɗa. Maganar gaskiya, Sadiya tana neman addu'a a kun kowa. Domin lissafinta yana nema ya ƙwaci, saboda duba da mutane su ce kaza su ce kaza. To Allah ya zama gatan marar gata, abin da zan iya cewa kenan. Allah ya shiga lamarin kowa. Aure ne. Allah ya baki zaman lafiya da mijinki.
Kuma mun faɗa muku kawai kun iya dare mun ce wannan jan wando na Best Choice ne, aka ce wai ba nashi ba ne. To gashi dai baki shi ke yin kauya, sai ga voice ya fito. To mun ji idan maganan boka sha jini da maganar tuwon madara da na fararen kaya an ce prank ne. To shi kuma na dukan da na maganar wandon Best Choice da ya je yana abin ga a waya a aka yaɗa abin gan shi ya'yan rakwata ga su nan dai kowa ya gani. To shi ma prank ne, kar ku mai da karuwai 'yan iska alhali sana'a su suke mana. Mu fa ba yara ba ne, ba fa wai muna tsotsan hannu ba ne. Kar ku gani da safan hannu kamar yaro fifa. Daga wurin neman kuɗi nake, na samu wuri na jannabe alajab nake koro zance. Mun ji an ce magana boka shi jini prank ne take yi ma Best Choice. To shi kuma wannan na jan wando fa da muka faɗa aka ce ƙarya ne, ai ba shi ba ne. Muka ce ga ɗakin sayyada ga labule ya tona asiri, aka ce ƙarya ne. Shi ma duk prank ne. Kar ku mai da mu ƙananan yara mana. Saudiya kowa in ta fito Saudiya shi ce, amma ita ta bace prank ce. Na rantse da billahi la'azimu ko ɗan waye yake yi wa mutane zanawa, yake rizala abun mutum ya mutu yake iskanci, wallahi la'azimu nashi ko kare ba zai sansana ba. Cuta ga macuci ibada.
Mu dai mun ga 'ya'yan rakwata, mun ga 'ya'yan rakwata, ayil azimu mun gansu, mun ga 'ya'yan balaki baki uku, doguwa ɗaya da ƙanana biyu. Best Choice hau ya hauka, an ce kishin mata ne. Wai prank ne, an mai da mu 'yan iska. To kun mai da kanku da 'yan iska. Sautiya kuwa sautiya ce, amma banda ta sayyada 'yan iska. Kai jama'a, ashe abin har ya shahara da shan jinin mutane. To kurwan mu kur naman maɗaci a gindin maɗaciya aka yake cigo. A'udhu bi kalmatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Wallahi duk mai take baki saki ci ki ci nama baki sha jinin mu ba. Yawwa, in an yi magana ku ce an goyi bayan arne, an ƙi musulmi. Ai wallahi da musulunci irin na sayyada iska, Qur'anin Ubangiji gwara arne so dubu. Shirka kun san ko maganar shirka? Ai gwara a ce mini ce shugaban yan iska ta duniya, ni na yanke wa iskanci cibi duniya a duniya, wallahi da a kira na mashirki. Allah ka raba mu da shirka. Allah ya sa ku gane, Allah ya la'anci wanda bai gane ba yake ta, ko kuma in ce wanda ya sani yake take, ya ce ya bai sani ba ya take sanin. Yawwa, mu dai mun ga 'ya'yan na kwacen ko banza dai ga Saudiya da ku aka karyata ma aka ce wai ba yi ba ne, a hehi ne din. Oh, su voice ba ina voice su best an yi liki prank.
Kai, gaskiya wannan matan bala'i ne. Duk wanda Sadiya Haruna ya hada ta alaka India social media ne, to ya sai ya ɗau abin magana fa. Eh, Allah sarki Best Choice. Na rantse da Allah da Best Choice ɗin nan dan uwana ne, to sai an rabu fa. Wallahi sai an rabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane suna cewa me yasa har yanzu ban hutu ba ne magana akan Sadiya. Ni wannan abin ne kawai ni ban ma san ba abin da zan ci. Wallahi tausayi ne kawai take bani na rantsa da girman Allah. Mutane ku tsaya ku rinka fahimta gaskiya fa. Kuma ku rinka shin tsoron Allah. Sadiya Haruna mutane sun sayo ta a gaba, ba abin da ba sa iya bace a kanta fa. Wallahi ni tausayi take bani na rantsa da Allah, ban san abin da zan ce. Na rantsa da Allah har yanzu abin kawai ya rikita ni da wannan, kuma ga abin sama ga wannan ta gabana. Allah sa mu dace. He ki haƙuri, voice je ba san ki be ki kina, he ki kiyaye, ki san wanda zaki rinka ima voice. Kawai ki kiyaye, ki kiyaye, ki kiyaye. Ita mata shi ce, dole ne wai shi dole ta zo hannunta. Amma kuma wannan duk wani mai hankali ya sar wani ai in ma gaskiya ne in ma ba gaskiya ba ne ba. Ta ya za a yi a ce in hakki na yi, in hakki isha jini ce, ai ke kamata yi ba kin gaya mashi ba, ba duk inda kika ce a yanda yake son ki, duk inda kika ce ya bi ki bin ki zai.
Me yasa? Me yasa?
Ta fara haka.
Tunda kika ce kin bar abun ko ki mantar da abun, kina tare da mijinki, ke kin sani shikenan. Amma yau a kawo shi, gobe a kawo shi, jibi a kawo
Wurin cizon
Ta nuna waya, ta nuna waya.
Da kawo to ai shine evidence wannan waya za a iya zuwa a siyo scrap din waya a amfani da shi. Ba ma za ta siya ba ta wurin masu gyaran waya ta za su bata wallahi.
Ina da tambaya.
Evidence evidence ɗinta ta mana yankewa.
Waye aka ce wai an ciza?
Anti Magita ne?
Yankewa nake so.
Na ce ina da tambaya, wa na ji an ce an ciza, wa aka ciza?
Best Choice aka ciza a hannu.
Duk shi ne.
Choice mana an cije shi a
Best Choice aka ciza.
Aka yanke shi da wuka.
Oh, a nan aka sha jinin?
Ta Eh, ta ciccije shi a'a.
A'a, ba maganar shi da kishiya ne aka yi faɗa.
Kishiya. Kishiyar da ta yi releasing ɗin wa'annan videos ɗin.
Tana maganan faɗan da suke da kishiyan ne. Wai tana tona ma kishiyanta asiri.
Asiri.
A tunaninta wai
Wai shine kishiyan wai ta
Ta cije shi a hannu.
Wai ta yanke shi a hannu, ta cije shi, ta faffasa mai waya. Wai sannan gidan Best Choice ɗin akwai motoci kusan guda 10, wai motoci manya-manyan motoci guda 10 sai da ta fashe su. Kin ji sai ka ce American film.
Wai motocin gida, wai motoci ya fi 10 cikin gidan. Kai.
To ba zai ku ba? Momi shine fa kashin Shatima fa ya ba zai ku ba.
Abila ne ai, matsala Abila ne.
Kai duniya.
Ai jama'a, la ilaha illallah.
Wai ko a labarin ka ma sai ka yi ƙarya, sai ka nuna wai kuna da shi. Me amfanin nuna kana da shi din? Ka burge wane
Allah in gaya muku wani abu, ku tsaya ku ji wani abu. Duk wanda kuka ga duk abin da zai ci sai ya nuna, gurin kwanciyarsa sai ya nuna, wankan shi sai ya nuna, abin da zai ci ya dafa a kicin sai ya nuna. Wallahi tallahi kaskantaccen talaka ne. Ina irin sama ta ka kuka fara cin shinkafa a sama ta ka. Saboda wani abu ma abun kunya ne.
Ta ce da mai 'yan talaka jikan babu ce, 'yan talaka jikan babu.
A wannan ba ta yi ƙarya ba, dukanmu 'yan talaka ne, amma talakan wani ya fi wani.
Sabon shiga.
Kun ga yanzu kamar mu 'ya'yan talaka ne, amma ba mu taɓa wai irin wai a ce mu muke control ɗin iyayenmu ba, ko mu za mu ba su abin da za su ci ba, a'a.
Sai dai yanzu bisa ladabi ka kyautata a iyaye.
Shi ne
Amma har gobe in kai wa mahaifin, in ne wa mahaifina wani kyauta, sai ya tuhume ni wallahi. Har gobe gashi dai da sana'ata da komai na. Kin ga ba mu muke juya su ba.
Su suke juya mu.
Su suke juya mu, kuma umarnin su muke bi. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya raba mu da su lafiya.
Amin ya Rabbi.
Amin ya Allah.
Kuma ban san ranar da zan je in zauna in gaya wa wani ba, saboda abun kunya ne a gare ni. Mijina da na zo na tallata shi a duniya, na bar kowa ya san shi, ana mishi.
Ita ko Sadiyan takaicinta ɗaya wanda ya fitar da sautukan. Duk da ta fi zargin kishiyarta, inda a yammacin nan ta yi wani sautin murya da take bayyana da a ce ba ta tare da mijin nata, da sai ta yi ƙararsa ya faɗi waye ya fitar da sautukan nan.
Da a ce ba na tare da Best Choice a matsayin mata da miji, kuma wa'annan voices tsakanina ni da shi ya fito a duniya, billahi lazi la ilaha illa huwa, da na yi suing ɗin shi. Idan na yi suing ɗin shi, zai je ya kwakulo wacce ta yi wannan abun, kuma kin san za a je a kwakulo ki. Nan ne idan ki zai raina fata. Nan ne idan aka ce miki ki taɓa wani ba sai ya da Sadiya Haruna ba, ba za ki taɓa ba. Abin da zan faɗa last magana na akan wannan maganin insha Allah shine, akwai sexy video da idan irin bana tare da mijina ko muna video call ko in ɗan yi short video haka in tura mishi, to ina da labari da cewa duk kin kwashe komai kin sa a wayanki. To ina so ki sani, kin ciccire voices ina, manya sun shiga maganan da mijina, saboda ba zan ce mijinmu ba because you are out of the line. Mijina ya bani haƙuri kuma na haƙura. Alhamdulillahi, ba a bariki aka cuce ni ba, a aure aka cuce ni. To sunnan ma'aikin Allah ta wuce wasa, kuma na haƙura. Amma kin san me ba zan haƙura ba? In kalla sexy video na a social media da nake tura mijina da kayan bacci a jikina, to billahi lazi la ilaha illa huwa, ba Kano kika je ba, ba Daura kika je ba, in dai kina cikin 36 states na wannan Najeriya, to ina mai tabbatar miki ba za ki kagare ni ba. Kuma nan zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. This is my last warning. Duk voices ina da za ku cire a duniya, wannan fa privacy na ne fa ni da mijina. It's my own privacy. Allah ne kaɗai ya san me matan aure muke fama a cikin gidan mazajenmu. I did not bring it to my parents. I did not bring it online. Amma kin je kin ɗauka privacy na ni da mijina. Kin tura a wayanki. Kina feeding karuwai da 'yan daudu da shi. They are bullying me on social media. Na barki da Allah. Wannan hakki ne na musamman. Ba zan ce komai ba. Allah zai bi min hakkina. Amma kin gan in kalla sexy video na with night gown a social media, I will never take that. Nan zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. In dai kina cikin Najeriya nan, 36 state ɗin nan, to billahi lazi ina mai tabbatar miki ba za ki gagare ni ba. Zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. I think that's all I can say. Light and love to everyone around us. Thank you very much.